Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na neman ɗan wasan Royal Antwerp Vermeeren a kaka. Ɗan wasa Vermeeren mai shekara 18 an yi la'akari da shi a matsayin ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan tsakiya mafi kyawu a Turai, kuma yana da manyan ƙungiyoyi a kansa da suke neman sa. An bayar da rahoton cewa Manchester United ta ƙulla yarjejeniya da wakilin ɗan wasan na Belgium, kuma yarjejeniya da ta kai fam miliyan 25 da wani ƙarin fam miliyan 25 na iya sa a rufe cinikin nasa. Ɗan wasa Vermeeren ya kasance babban ɗan wasan Royal Antwerp, kuma ya zara ƙwallaye uku, sannan ya taimaka mata a wasa takwas daga wasanni 65 da ya buga a dukkan gasa, yayin da ya taimaka wa ƙungiyar ta samu nasarar lashe kofin gasar a karon farko cikin shekaru 66 a kakar wasa da ta gabata. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na neman kammala cinikin ɗan wasa Dybala cikin euro kan euro miliyan 13 don siyan ɗan wasan na gaban Roma, Paulo Dybala. Dybala mai shekara 30 yana da wata ƙunshin yarjejeniya a kwantiraginsa wanda zai ba shi damar komawa ƙungiyar da yake so a wajen gasar Serie A, duk da cewa zai ƙare a ranar 15 ga watan Janairu. Kwantiragin ɗan wasan na Argentina zai ƙare ne nan da watanni 18, don haka ba a san makomarsa ba, kuma Newcastle a shirye take ta gwada yunƙurin siyan ɗan wasan a wannan watan. Shi kuwa koci Mauricio Pochettino ya yi watsi da shawarwarin da ke cewa Chelsea na buƙatar siyan ɗan wasan gaba a watan Janairu, kuma ya nesanta ƙungiyar da raɗe-raɗin neman ɗan wasan gaba na Brighton, Evan Ferguson. Chelsea ta sha fama da cin ƙwallaye a duk kakar wasa, kuma ta sake yin rashin ɗan wasa Christopher Nkunku da Nicolas Jackson a wasan da suka doke Fulham da ci 1 babu ko ɗaya a Stamford Bridge a ranar Asabar. Kocin ya ce bai taɓa cewa suna buƙatar ɗan wasan tsakiya ba a taron manema labarai. Bayan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Ettifaq da ke buga gasar Saudiya a kakar da ta gabata daga Liverpool, ɗan wasa Jordan Henderson ya ce yana son barin Saudi Arabia, kuma Juventus na neman aron ɗan wasan mai shekara 33. Jordan Henderson yana son yarjejeniya ta watanni 18, amma ƙungiyar ta Italiya tana tunanin ta ɗauko shi aro na tsawon kakar wasa ne kawai. Tare da koci Steven Gerrard a matsayin koci, Al Ettifaq a halin yanzu tana matsayi na takwas a gasar, kuma bata ƙara samun nasara ba tun a watan Oktoba. Na farko a tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.